والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقي لا زالت إلى الأولى راكعة وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدام فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستور والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقة الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله، يومنا زمانا 57 a cikin Rimahu. Allah ya mana madadi bi amdadihi. Allah ya mana madadi bi amdadi sayyid wujudi wa alam shuhudi wa Muhammad bai ila sarar sayyidina Rasulullah. Muna magana akan abin da ya shafi canjin mazahib da kuma masail wanda suke fita a ciki. وقال شو عبد الرحمن عبد الوهاب الشعراني، شيخ عبد الوهاب الشعراني يا فدا cikin Risalatul Mubarak: fa hukumul muqalladi ma al-arifi, tsakanin muqalladi da arifun billahi fil jidali, a ɓangaren jayayya, hukumu isnaini, hukuncin mutane biyu ne. Na farko, dakhala ahaduma baitan naharan, ɗaya ya shiga gida da rana, ya ga komai, ya san komai. Wara jami'a ma fiha, ya ga duk abin da ke cikin ɗakin ko cikin gidan. Wal akhara, wannan shine ake nufi arifi kenan. Wal akhara, shi kuma na biyun, lam yadkhuluhu, bai shiga gidan ba, lakin ahbaruhu jama'atan, jama'a ne suka bashi labari gidan da kaza da kaza da kaza da kaza. Biyana dakhil hadhal baiti kaza kaza, abin da ke cikin gidan akwai kaza da kaza da kaza. Wa zanna sidiqahum, shi sai zaton cewa hakan da aka faɗa masa hakan ne. Wannan shi ake kira muƙalladi. Fal awwalul lazi dakhala, wanda ya fara shiga, misalin lil arifi, shine masani, shi ake kira arifi, shi ya san komai, ya shiga gidan, amma wancan labari ake bashi. Wallazi lam yadkhul, wanda bai shiga gidan ba, misalin lil muqalladi, shine misalin mutumin da yake taqalidi na rataye da fahimtanka. Fallazi dakhala albaita naharan, wanda ya shiga gida da rana, wara jami'a mafi, ya ga duk abin da ke ciki, la ya tazalzalu an ilimi bima yaqimuhu alaihi, ai ba zai sauka kan iliminsa akan abin da yake kai ba.
Saboda ya gani ya sani. Allazi lam yadkhulu min adillatil muhbirina, wanda bai shiga ba shi an ba shi labari ne kawai, ai ba iri ɗaya ba ne. Allazina lam yadkhulu ahada minhum albayta, wanda ba su shiga ɗaya daga cikin gidan ba, bai shiga gidan ba, walau balagu hadda tawat, haka ne, walau balagu hadda tawaturi, ko da sun kai su 100 ne a taƙaice suna ba da labarin gidan amma ba su shiga ba. To, li'anna ahadan, ɗayan dai la yukazibu hissahu, ba za a ƙaryata motsinsa ba. Kaga ma'ana wanda ya shiga gidan ya san wannan, to ya sha bamban da mutane 100 misali wanda su labari suke bayarwa akan gidan, matsayin arifi da muƙalladi kenan. Wa hukumul muƙalladi, amma hukuncin muƙalladi ma al muƙalladi fi jadalihima, to hukuncin muƙalladi tare da wanda yake taƙalidi saboda jayansu, hukum isnani, hukuncin mutane biyu ne. Lame da kullu wahida minhum baita, daga cikin su ba ɗaya da ya shiga gidan, aw dakhalahu fi zulmatin, ko kuma sun shiga gidan amma cikin dare ne, me suka sani, aw zuhulin, ko kuma akwai zuhuli, tuntuɓen ƙwaƙwalwa. Sun ikhtilafa, sannan sai suka yi saɓani fi sifati dakhil baiti, sai suka yi saɓani akan ya shiga gidan da daddare ba wuta, ya shiga gidan amma yana tunani anya tahayyuli abin haka ne ba haka ba ne, kaga shi ma bai da magana. Falaisa wahidun minhuma ala yaqini, duk cikin su ba wanda yake da yaqini a cikin wanda ya shiga cikin daren, ba mai yaqini a gurin. Fi ma yaqulu fi sifati, abin da yake faɗa cikin siffan gidan. Wa hukumul arifi, shi kuma masani, ma arifi tare da sanin hukuma isaini. Dakhala kullu minhuma baitan naharan, kowa ya shiga gidan da rana ne, ma sihhati aqalihi, ba zuhuli, ba tuntuɓen ƙwaƙwalwa, a'a, ma sihhati aqalihi, da ingancin lafiyansa, wara jami'a ma fihi, ya ga duk abin da ke ciki. Fahuma muttafaqani laktilafan bainahuma, sun yi ittifaqi babu saɓani a tsakaninsu. Walizalika, saboda haka, lan yaktalifa al-isnaini qaddun fi ilmihima billahi ta'ala abadan. To wannan ba za su yi saɓani ba wani suka shiga gidan da rana har abada, ba saɓani cikin fahimtarsu, don ka sani na sani. Wannan kuma kokonto yake yi fafa ka fahimci maganar ake nufi, shine bambancin al-muqalladu wal arifu, wanda ya sani da wanda muƙalladi ne, ya rataye ne. Kusan wannan tafiyan fa shi yafi yawa ratayan. Eh, fama samma ma bi aidil mujtahidina, babu abin da yake hannun mujtahidai min al-masaili, na daga matsaloli, allati fahamuha, wanda suka fahimce shi, min alkitabi was sunnati, a cikin alqur'ani da sunna. Ba'du ma inda al'arifi, ba wanda suka ɗauki ɓangaren jidali na ɓangaren taƙalidi su suka fi yawa akan ɓangaren arifi wanda ya sani. Bi dalili ma ƙaddamnahu, saboda mun gabatar maka min ulumil arifina, daga cikin ilimin arifai, Shi in ya ce maka kaza a waje kaza ne, haka ne. E, kaza a waje kaza ne, bambancin arifi da muƙallidi kenan. Radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Qultu, sai mai littafin ya ce, wa min jumlati tilkal ulum, daga cikin jumlan wannan ilimai, ma audahu fi kitabi, shine wanda na sanya shi a wani littafi na Tanbihul Agabiya'u, fadakar da wawaye, ala qadaratin, akan ɗigo, min bahari ulumil auliyai. Eh, min bahari ulumil auliyai, ɗigo ɗaya kawai aka sanar da wawaye saboda su san menene irin ilimin da Allah ya zuba wa waliyai. Na? Agabiya'u, aganiya'u ya sa, amma agabiya wawaye, in aganiya'u ne masu arziki. Kuma rikicin abin da ya kamata ya nuna kenan. Al'agbiya'u wal arifun. Eh, agabiya'u ya kamata, ba aganiya'u ba. Tanbihul agabiya'u, faɗakar da wawaye. Eh, faɗakar da wawaye, ba faɗakar da masu kuɗi ba. Karatun ya ɓaci. Tunda ba maganan su ake ba, ana faɗan muƙalladi ne wanda yake rataya yake fushi da fushin wani. Eh, kai baka fahimci inda abin da aka fito da shi ba, ka zama muƙalladi, kai ma ka rataye da wani, wani kuma ya rataye da kai, wani ya rataye da kai, wani ya rataye da kai, amma bugu ɗayan aka yi muku sai a ce to menene bambancin kai da ka rataya wanda tafiyan izala da yawa haka ne, ai fushi da fushin wani ne. Eh, fushi da fushin wani ne. An ce musu Shehu Tijjani yana da abin da ya fi salatin, yana da salatin da ya fi karatun Alƙur'ani. Suka yadda. Wanda ya faɗan shi kansan aka ɗaure shi ba bai fahimci abin da ake maganan ba. Sai wannan ya rataya, wannan ma ya rataya, wannan ma ya rataya, wannan ma ya shigo. Kuma abin da ake magana karatun Alƙur'ani, yanzu dukkan mu nan muka yi karatun Alƙur'ani, ladan mu ba iri ɗaya ba ne. Eh, gwargwadon mutum a wajen Allah, gwargwadon tsoronsa da Allah, to gwargwadon irin ladansa. Idan mutum kuma ya ce bai gane ba sai ce, ai wanda akwai wanda in ya karanta Alƙur'ani lada 10 ne, kullu harafin. Akwai wanda ya karanta lada 700 ne. Akwai wanda ya karanta ladan ba adadi. Mataki uku ne ai. Eh, to wannan, to sai mutum karatun Alƙur'ani daban, Ƙur'ani daban. Eh, wanda ya karanta Ƙur'ani ladansa daban, shi kuma Ƙur'anin daban. Eh, shi Ƙur'ani wani abu ne mai zama kansa. Eh, wanda ba ga irin ta dai abubuwan shine ake rikitar da al'umman ai. Duk wanda ka ji an ce kana da abin da ya fi Ƙur'ani, ai dole sai ya kalle ka. Eh, ai haka ne. Eh, Allah ke yi. Na shi ɓangaren ilimi na arifai shine ya ce ya fitar da 71,000 iliman, ya fitar da nukuda ɗaya na ilimin da Allah ya ba wa waliyai, ya fitar da a cikin wannan nukudan ya fitar da ulumu 71,000, kullu ilimin minha, kowane ɗaya daga ciki, la yudraku qaruhu, ba za ka ga iyakansa ba. Summa zakara minha fi kitabi, sannan ya sake faɗa a cikin wani littafinsa, shine Shehu Abdul Wahhab Sharani, Adur Nazim sunan littafin kenan, lu'ulu mai tsararren lu'ulu Fi ulumil Qur'ani lazimi, cikin iliman Qur'ani mai girma, nahu salasatu alafin minha, ya fitar da waɗansu ɓangaren ilimi 3,000. Ƙala ya ce, wa kana alba'isu lahu ala talifihi hafaza hurmata ahlallahi. Wannan ta da shi akan talifinsa ya kiyaye alfarman ahlullahi, mutanen Allah. Hina sami'a man la khalada lahu bihi, wani da ya ji wanda baya da hulɗa da irin wannan mutane, yankiru alaihim, sai yana musu inkari. Anya akwai wani malami da zai iya fito da waɗansu ilimai har 3,000 a cikin, amma a kasa gane kaza kaza irin wannan. Yankiru alaihim, yana musu inkari. Wayan sibuhum ilal awamati wal jahli, yana cewa wannan maƙaryata, jahilan banza. Malamai ne, amma yana ce musu jahilai. Saboda me? Saboda bai iya ma sanin me aka sa a gaba ba, balle ya san me aka yi. Wa min jumlati aidan, yana daga cikin jumlanta 100,000 ilimin, an fitar da ilimi 200,000, wa 47,000 ilimin, da 47,000, wa tis'atun wa tis'a mi'atun wa tis'atun wa tis'una iliman, da 999. Ƙala, sai ce, inna shekhahu, sai da Abdulwahabi a shara ne ya ce, inna shekhahu, shehinsa Aliyan Alhawas, habarahu, ya ba shi labari, anna Shekha Ibrahim al-Matbuli, shehinsa Ali al-Hawas ya ba da labarin Shehu Ibrahim al-Matbuli a kharaja min suratul Fatihati, a cikin suratul Fatiha ya fitar da wannan adadin ilimin. Wa minha, daga cikin ilimin ya fitar da arba'a mi'ati ilimin, ilimi 400, wai da ashara ilimin, da 11, ihtassa bihal arifuna, wanda Allah ya keɓance arifai ne da sanin wannan ilimin. Lam ya'lam ahad min al-ulama asma'uha, babu ɗaya daga cikin malaman da suka sunayensa. Ranan na yi magana shau Malam Sani na Ƙofan Doka, Malam Sani na Ƙofan Doka Zaria, wanda shi ne malamin su Shehu Malam Yahuza, shi ne malamin su Shehu Malam Na Iya, shi ne malamin su Maji Ishaqa. Shehu sannan Shehu Malam ba ce masa Shehu. Kasan duk yawancin malaman arewa aksari ba a cika ce musu Shehu ba, saboda Shehu Usman Dan Fodiyo da shi ne Shehu, amma duk kowa za ka jance Malam Salga, malam na Iya, Malam Yahuza Zaria, malam kaza, malam malam ake faɗa. Saboda Shehu yawa Shehu, sai dai ka ji an ce mai sunan Shehu. In ka ji an ce Shehu, to ana nufin Shehu Usman ne a da, a bayan shekara 60 da 70 da wani abu. To in ka ji an ce Shehu, to Shehu Usman Dan Fodiyo ake nufi, amma duk sauran malamai ake kiransu. Don kuma zamanin shehunan su suka fi malaman yawa. Saboda me tsautsayin takaba, auren shi ɗaɗɗi. To abin da yake faruwa kenan. To a tsarin da aka yi, Malam Shoma Sani na Ƙofan Doka, kaman a ce Shehu Malam, kaman a ce Shehu Malam Salga ne a Kano. Eh, Malam Sani na Kofan Doka kaman a ce Shehu Malam Salga ne, ai haka tafiyan su yake. Eh, kuma duk 'yan ɗariƙan Tijjaniya ne. To shi lokacin da ya dawo ya game duwalul Arab cikin ilimi. Bayan ya game duwalul Arab cikin ilimi, sai aka ce har sai da gashin kansa ya fari, bai auren farko ba saboda neman ilimi. Ce daga Fas aka ce ya kamata ya komo gida al'ummarsu su amfana.
Shi da ba ma.
Baya Najeriya, duk ƙasar Larabawan nan sai da ya kewaya, sai da suka ce karatun ya isa. Ya zo ya amfanar da 'yan uwansa.
Misali ne malam, kamar mu da muke zuwa ƙasar Borno su da jikin Chadi ko da ya damu su ina ne ina in Sai ka zo kuma gida a sha.
Irin wannan su to shi haka yake. Ka zo ka yi iba sai ka dawo kuma ka bayar. Kai ne tekun can.
Na gabatar ma haka yi.
Da ya haka ne. To, in da aka zo sarkin Zaria na wannan lokacin aka yi shela duk wanda yake neman ilimi ya zo. To wanda suke gaban shin shine Maji Ishaqa. Sannan Shehu Malam na iya, Shehu Malam Yahuza Zaria. Sannan akwai wanda ya alfiya Wali, kakan Malam Ibrahim Makari. Eh,
Babban inuwa ne.
a sharifai ne kuma.
Iya?
Sharifi. Eh.
Mun gida shi a gida na
Wali da su ne wanda suka gama aka zo aka nema lallai kowa ya zo a yi karatu. Duk wanda yake so ya zo ya yi karatu. An zo an yi karatun lokacin da shi Allah zai karɓi ransa shi ne ma sani na ƙofan doka. Sai ce to duk malaman irin ijtihadin da suka yi da irin ƙoƙarin da suka yi gabaki ɗaya akramukallahu zai koma ga Allah ba su tambaye shi mas'ala fanni guda shida ba su tambaye shi ba, ba su san fannin ba, ba su tambaye shi ba, da wannan fannin ya mutu. Wayannan fa su ne Zaria in aka faɗe su ko ba ko komin rashin hankalinka dole ka san abin da ake magana. Wanda an ce Shehu Malam na iya sai da ya haddace littafi 1600 tukuna ya fita neman ilimin sarfu. A wancan lokacin fa, wanda mun tashi mun samu iyayenmu saboda rashin littattafan a hannunsu sai dai a baka aron littafi ka kwafa, eh, ka rubuta rubutun hannu.
Ne na sani ma.
Yanzu na ga makama na Shehu Malam Ibrahim Malam Iro baban Mujtaba ya rubuta makama guda biyu wannan na gani wannan rubutunsa ne na hannu saboda ba littafin a lokacin.
Na
Duk an ka zo za a rubuta maka ne a baka falle biyu ko falle uku ka rubuta da kanka, haka ake yin karatun.
Na'am. Yadda za a yi na allo.
Eh, kamar yadda ake na allo. Eh, na ga na babanmu rubutun hannunsa wanda ya dinga rubutu haka don ƙararru ƙwarai na mahaifinmu.
Na sani ba.
To irin wannan ku yanzu ga kunan ko ya kyau haka za ka je ka karɓo.
Malam, mu ma lokacin da ake zuwa gidanmu, takarda za a zo a ɗauki guda ɗaya. An zo buɗe Ƙur'ani, wasu ko na wata naira 25 ta a kasuwa ne Ƙur'ani zai kan. Za a zo a ɗauki takarda ɗaya, su je su yi rubutun kan rubutun su sa a wani abin nan su kawo wa babanmu.
Qur'ani duk sun ba sai dai Qur'ani ba.
Ai haka ne. To duniyar ta zamo wani iri. To yaya za a yi a yanzu mutane suna da'awan ulumu? Ai a dole a samu damuwa. Eh, jahilai ne suka fito da siffan malamai, amma kuma jahilai ne, saboda duk wanda aka zo masa da tambaya, saboda gudun kare ya ji kunya zai amsa ko da duniya za ta tashi. Ba shi ne irin wannan bala'in ba na wayannan jakunan,
Banza suna ta amana annabi ya annabi.
Eh, wayannan jakuna lalatattu, batattu, wanda ba su da albarka, ‘ya'yan shegu, ‘ya'yan shegu, zuriyar ma ba ta da albarka.
Ya jaki Ya zura a
Banda mutumin da a ce kana magana akan iyaye manzala.
Wannan.
Ikrimata bin Abu Jahl ya zo ya musulunta, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a sake zagin Abu Jahal saboda ɗansa yana tare da mu.
Eh?
Ikramata ɗan Abu Jahal, ɗan Abu Jahal ba. Eh, kar a zagi babansa saboda
Na tare da shi.
manzala ce muna tare da shi, abin zai koma jikinsa. Wani shegen mahaukaci ne, ɗan iska, ɗan banza, tsinanne, ya zo yana abin da ba hakan ba.
Nan ne.
Ubangiji ya tsarkake su bi kulli basatatin.
To.
Eh, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. An yadda kuma akwai ahlul fatarati, amma sun yadda iyaye manzala, ahlul fatarati sun yadda da su, amma iyaye manzala ne ba yadda da su ba. Allah, wayannan ba makiya annabi ba ne, contract ne na ƙin annabi.
Kuɗi ne kawai ake siyo na banza.
Shine kuma shine bala'o'in da yake yawo a tsakanin mu, muke ta bala'i, muke ta shan wahala.
Ka duba wani zafin da aka yi nan ba. Nan ma an yi tarihi da kan kawai kashe mutum.
Astaghfirullah ya rasulullah, astaghfirullah ya rasulullah, astaghfirullah ya rasulullah.
Allah ka yafe mana.
Wallahi da ƙasan za ta yi bindiga, kuma ko yanzu akwai hissiyan, akwai ma'anawiyan, ai haka ne. Amma ruwan gobaran da muke ta faman tsarewa shine Allah yake taimakon mu.
Ya
Saboda haka Ubangiji ya tausaye mu dan manzo Allah. Ya manzo Allah ya yafe mana wannan. Wa ma fa'aluhu sufaha'u minna, sufaha'ul ahlam, ga sunan kaman masu hankali, wasu gemun su yayi fari, amma gaba ɗaya idon su ya rufe saboda kin annabi Muhammadu. Eh, ka rasa me annabin yayi musu, ka rasa me annabin ya musu. Hai, Allah ya tsine musu, Allah ya kiyaye. A yana cewa a kharajaha min suratul fatihati, ya fitar da wannan adadin a cikin suratul fatiha. Wa min arba mi'ati ilmin wa ahada ashara ilman itassa bihal arifuna, an keɓance arifai da ilimi, ilimin da aka keɓance su da shi, wato itassa bil arifuna, an keɓance arifai da shi, lam ya'lamu adana ahadan min al ulama asma'uha, wanda ba wani malami da ya san ga sunayen ilimin ma, fadan an haudun fiya, balle mutum ya kutsa ciki. Waƙala ya ce hamluhu ala zikriha quwwatu shafaqati alal munkirina. Mun ɗauki saboda ambaton wannan tausasawa ne akan masu yawan inkari, su dinga shigan abin da ba sani ba, suna ganin sun sani. Wa qala Shaykh Muhyiddin bin al-Arabi al-Hatimi, Shaykh Muhyiddin bin al-Arabi al-Hatimi radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, wanda ake ce masa Baharul Ulumi, eh, Baharul Ulumi, kogi ne na ilimai.
Ya ce falillahi hulafa'un fi halqihi, Allah yana da halifu a cikin halittansa, gaira mursalin, amma ba annabawa ba. Eh, Allah yana da halifu a cikin halittansa, amma ba annabawa ba. Ma'ana ya khuzuna min al-ma'adin rasul, ma'adini da aka tara na ilimai sun samu wannan ilimin a wajen manzo Allah. Eh, wa rusulu ma akhazatu rusul, da manzanni da abin da aka karɓa daga wajensu. Wa ya arifuna fadl mutaqaddim huna, daga nan ne da aka gane fadalan wanda suka gabata daga cikin na baya. Ai mutum ya kamata a ce ya gane yanda bayan Allah nan suka samu dama suka yi wani irin aiki. An ɗauye, an tare musu kaman kwanakin ne aka sanya wa kwanakin albarka, sai ya zama an yi wani irin ulumu wanda babu irinsa. Misali, Ibn sha Muhammadu bin Sina'a a dare ɗaya haddace Alƙur'ani, wanda a zamaninsa ba a taɓa samu ba tun daga zamanin manzala ba a samu wanda ya haddace Alƙur'ani a dare ɗaya kafin gari ya waye ba, shine farko a duniya. Wani irin ajiya aka masa. To ni dai na san biyu, da Shehul Hamuyi, malamin Shehu Tijjani, shi ma ya haddace Alƙur'ani a dare ɗaya ne. Su biyu, amma shi na Ibn Sina shine farkon wanda aka fara samun haka a duniya a kansa. A dare ɗaya mutum ya haddace Alƙur'ani. To mu yi muƙarana, a dare ɗaya Allah ya ba wa mutum a minti 3. Akwai wanda Allah ya sa mana shi a Najeriya nan, a minti 3 yake rubuta Alƙur'ani da wasali. Sidi Fari, kuma na je na ziyarce shi ni, yana lungun Sharifai ne kusa da gidan Shoman Tijjani. A minti 3 yake rubuta Alƙur'ani da wasali da komai. Shehu Ɗahiru da ya ji wannan abin ya je ya gani kuma ya samu, ni kuma ƙur'anin da ya rubuta ma na karanta. In ka ce rauhanai ne suke yi, shi dai muka gani. Allah ya girmama shi da rauhanan ne. Eh, amma shi muka gani kuma ba a nuna mana wani wanda yake ba shi ba. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin.
Kai, kai, Najeriya.
Abubuwa Allah ya yi wa dan abubuwan da yake faruwa masoya Annabi Muhammadu dan su ne, wallahi tallahi aka Allah baya girgizan ƙasa wallahi. Amma yanda ake taɓa iyayen manzo Allah, wallahi tallahi da ba abin da ba zai faru ba. To amma akwai masu rarrashi, suna rarrashi, manzo Allah yana haƙuri. Eh, yana haƙuri. Amma ga matsiyata kansu tsaye, amma yawancinsu shegu ne yayi, yawancinsu ‘ya'yan zina ne.
Kuma ba Allah ya
Shi kuma kul man la asala lahu la wujuda lahu. Mutumin da bayi da asali ai ba samuwansa, bala'i ne a cikin al'umma. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu dan Annabi Muhammadu, Allah ya kare mu. Yana cewa wa yarifuna fadlul mutaqaddim hunak, lakinna rasulu qabil li ziyadati. Shi manzo yana muƙabalan kowane lokaci samu an yazida fil ahkami, zai ƙara cikin hukunci shi. Wa haza, wannan alhalifatu laysa biqabil li ziyadati. Shi kuma halifa wanda ya zamo hilfatun lahu, To shi kuma ba abin da zai ƙara. Allati law kana rasulu qablaha, wanda ko da annabi akwai wanda yake gaba, fala yudal hukam, ba a ba shi hukunci. Hukunci na wajen Allah ne da annabinsa, amma malanta na'ibanci ne, za ka bi kan abin da aka bar maka ne, saboda annabi, dukkan annabi mala'ika yana masa wahayi, amma saura babu wani ƙarin ƙara ilimi, a ƙara hukuncin da aka yi a ƙara, ba haka ba, ba zai yi ba. Wal ilm fi ma shara, da sani cikin abin da aka fara, illa shar'u rusuli khasatan, sai dai shari'a na manzanni keɓancece, bi khilafi rasulun na manzala, bi khilafi rusuli, sabanin manzanni. Ala tara, baka gani ba ne, anna Isa alayhi salamu, annabi Isa, lamma tahayalat fil yahudu, lokacin da Yahudawa suka yi masa khayala annahu la yazidu ala Musa, ai abubuwan da Annabi Musa iya nasa aka tsaya, bai ƙara ba. Misal ma qulna fi khilafati al-yawm, misalin abin da muka faɗa cikin khilafa na yau, ma rasuli, tare da manzo, amanu bihi, sun ba da gaskiya da shi, wa qaruhu, suka tabbatar. Falamma za da hukuman, lokacin da suka ƙara hukunci, aw nasaha hukuman, ko suka soke wani hukunci, kana qad qarraruhu Musa, wanda Annabi Musa ya tabbatar, likauni Isa rasulan, saboda annabi Isa manzo ne, lan ya hatamilu zalika, bai ɗauki wannan ba, abin da dai aka yin shine yake kai. Li'annahu itiqadin fihi, domin itiqadin su cikin sa, wa jahilatul yahudu amran, Yahudawa sun jahilci al'amari, alama huwa alaihi, akan abin da yake kai. Faɗulibat qatalahu, sai suka nemi su kashe shi saboda ya sun kawo wani abin da babu. Annabi Isa ya ce bai yadda ba, sai suka nemi su kashe shi. Wa kana min qissatihi, yana daga cikin kissansa, ma ahbaran Allah ta'ala, yanda Ubangiji ya ba mu labari, fi kitabil azizi, a littafinsa mabuwayi, wa anhu, kuma daga bakinsa. Falama kana rasulan, lokacin da ya kasance manzo, qabla ziyadati shay'in, qabila, sai karɓa ƙarin wani abu, imma bi naqasil hukumin taqarari, ko a tawaye hukunci na tabbatarwa, aw ziyadatul hukumi, ko ƙara hukunci, ala annan naqasa, cewa tawayan ziyadatul hukumi bila shakkin, ƙari ne na ilimin ba kokonto. Wal hilafatul yawm, hilafa na yau, laysa laha hazal munsibi, dan ka zamo na'ibin manzala ba za ka samu wani mansibi akan haka ba. Wayanna ma tanqas wa tazidu, za ta ƙaru, za ta ragu, ala shar'i allazi qad taqarrara bil ijtihadi, akan shari'a allazi ake wanda ake tabbatarwa da ijtihadi, ai ala mujtahidatin, akan mujtahidai, allati la nasra fiha haqiqatan, wanda babu taimako ciki na haƙiƙa. Sawa'un, daidai ne, na kalafiya nafsu nasu, an ciro wani nassi ne, aw lam yunqal, ko ba ciro ba, la ala shar'i allazi sharrafahu, ba akan shari'an nan wanda manzo Allah ya sharrafa ba, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bi Muhammadin da manzo Allah sharrafa shi ba. Faqad yazaru min halifatin, yana bayyana wajen halifa, ma yuhalifu hadisan, abin da yake sabawa hadisi, ma fil hukumi, abin da yake cikin hukunci. Fa ya tahayyalu, sai ya samu tahayyili, annahu anil ijtihadi, sai a ce an same shi ne daga ijtihadi. Walaysa kazalika, ba haka ba ne. Wa inna ma hazal Imam, wannan liman, lan yasbit indahu min jihatil kashfi, shi kuma bai samu siffa na wajen kashafi ba. Zalikal habaru annabi, wannan labarin kashafin ya zo daga annabi. Walau sabata, da ya tabbata, Lahakan bihi, da an yi hukunci da shi, wa in kana min tariqil adal, ko da ya kasance a hanya ce ta adalci, fa ma huwa ma'sum min al-wahmi, bai zama ma'asumi ba min al-wahmi, da wanda dimuwa ba za ta shige shi ba saboda halifa ne. Allazi huwa mabda'u as-sahwi, shine farin as-sahwi wan nisani, mantuwa da rafkanuwa. Wala min naqalin, ba kuma an ciro ba ne ala ghairi ma'anan, da bai da ma'ana. Allazi huwa mubtada tabdilat, shine mafaran canzawa, wata harifat, da canzawa, badalu tahrifi. Fa mislu haza, wannan ya qaumin al halifati al yana fadawa kan duk wanda yake halifa ne amma ba annabi ba. Wa kadhalika ya min Isa, haka nan ya auku annabi Isa, fa innahu shi iza nazala yarfa'u kasira min ash-shar'i, shi yana ɗaukaka kasira min ash-shar'i, saboda shi ana zuwa da shi daga manzala, daga Jibrilu ne. Al-ittihad al-muqarrar shine ittihadi tabbacece. Fa bayyana bi rafa'i suratul haqi, sai ya bayyana da ɗaukaka suratul haqi, wato abin gaskiya, al-mashru'u, wanda yake faruwa, allazi kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya aiwata. Wala siyama, balle iza ta'aradatul ahkamul a'imma, idan aka bijirantar da hukuncin shugabanni, fi nazilatin wahidatin, cikin wani abin da aka saukar guda ɗaya, fa na'lamu qadan, za mu sani a yanki, an law nazalal wahayu, da wahayi ya sauko, lazala bil wujuhi, da an kawar da abubuwan ta fuskoki daban-daban. Falizalika, saboda haka, hukumul ilahi, hukuncin Allah shine hukunci, wa ma adahu, wani hukuncin Allah babu shi. Wa in qarrarahu alhaqu fi suratul mujtahidina, idan an tabbatar a surar mujtahidai, faqad shara taqrirahu, to sai a ci gaba da takaririnsa, li rafa haraji, dan a ɗauke wani bala'i, an hazil ummati, daga wannan al'umma, wata sa'ul hukum fiha, da yalwan hukunci akai. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana son ku cikin sauƙaƙawa ne, baya neman ku cikin tsanantawa. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, bu'istu bil hanifati sahalatul samhat, an aiko ni ne da addini hanifi mai sauƙi mai kuma maɗaukakiyan zahararriyawanta zahara. Wa zahiru lamarin annahu law lam yaqa al ikhtilafu fil ahkami, da ba a samu ikhtilafi cikin hukunci ba na ijtihadiyya, ma kana yazharu fiha wujuhan, da babu wani abin da aka samu masarinsa na mutakassiratu, wanda suke masu yawa, allati yasi'atu rahama, wanda shine ikhtilafu ummati rahmatun almajbulun alaiha nabiyina, wanda akan sa manzo Allah aka yi shi akai. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu bi mannihi lis-sawabi, Allah shine mai datarwa da samun daidaituwa. Wala subhanahu almarju wal ma'abu, wajen Ubangiji ne makomanmu da matattaranmu. Alhamdulillah, Allah taimake mu, Allah ba mu nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdarihi al-azim. Salatan tamla al-azala wal abad az-zamana makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadin ma fi ilmika ya wahidun ya ahad. Alhamdulillah. Fatiha.